Da wannan ibara harkar karatun tsangaya da wannan bai ba, za ka goge wasu ba ɗaya ba ce. Kamar shekarun baya, shekaru masu yawa da suka wuce, lokacin da aka tsinci wannan kan ana samun taimakekeniya ta 'yan uwa wannan ko da baka da wata sana'a mai kyau a hannunka, za ka kana yin karatun a cikin ƙwarin gwiwa, saɓanin yanzu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Kano Almajiri, wanda ke zuwa muku a tashoshinmu na YouTube Freedom Radio Nigeria da kuma da FM Kano. A yau mun samu zarafin tattaunawa da guda daga cikin wanda suka shafe shekara da shekaru suna fafata a cikin wannan harka ta karatun tsangaya, wanda suka dai suna fafata a wannan harka ta tsangaya, wato Gwani Aminu Malam Sani da ke tsangaya Alaramma Isa Muhammad da ke Hotoro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Malam Sani. A wannan tsangaya aƙalla dai shekara 28 zuwa 30.
A wannan tsangaya ko kuma a harkar tsangayar karatu.
Eh, insha Allah. Insha Allah.
Ya za ka iya kwatanta ko ya za ka iya bayyana yadda rayuwar tsangaya take kasancewa?
Eh, rayuwar tsangaya ai rayuwa ce kusan mu a cikinta muka taso gaba ɗayan mu tun daga farkon mu zuwa yanzu. Rayuwa ce wacce duk lokacin da aka ce mutum, ka san kowane mutum akwai hanyar da Allah ya ɗora shi a kai. Yau mu dai Allah ya ƙaddara mana akan wannan hanyar Allah ya ɗora mu, iyayenmu akan wannan hanyar muka same su, suka haife mu a cikin wannan hanyar, kuma har yanzu a cikin wannan hanyar muke.
Akramakallah, ya ka tsinci kanka a lokacin kana da ƙananan shekaru ka bar gida ka zo inda ba a iya cewa ba iyaye a tattare da kai?
Eh to, ai ka san duk lokacin da aka ce mutum yana fage na yarinta, daman kuma a wace rayuwa tsinci kansa zai ji wani iri kafin ya hankali, kafin ya san me aka ɗora shi a kai.
Akwai mutane da suke ganin rayuwar tsangaya kamar rayuwa ce ake kawowa ta bara ko makamancin haka. Me za ka iya cewa game da haka?
To, ai ka san ita rayuwa kowa kamar yadda in faɗa ma da farko farkon nan in ce ma shi ɗan adam, kowanne ɗan adam akwai hanyar da Allah yake ɗora shi a kai. Waɗansu fahimtar suna ganin kamar bara wani naƙasu ce a wasu fahimtar kenan. Ita kuma bara wani abu ne wanda lokaci ne, idan ka yi ta lokaci ne, idan lokacin ya wuce insha Allah wuce. Duk wanda ya yi bara insha Allah in dai bara yana yaro, to in ya girma kawai shi kenan ya wuce wannan layi.
Kenan bara tana ɗaya daga cikin wasu matakai da ake na harkar tsangaya.
Yawwa, ita ma wani karatu ne a cikin karatu, ita bara kanta. Duk da ba wai ta zama wajibi ba. Amma wani abu ne da wannan ibara harkar karatun tsangaya da wannan bai ba, za ka goge wasu ba ɗaya ba ce.
Wani abu ne wanda aka iya bayyana shi abu na misali a iya cewa kamar abu mai kyau ko kuma wanda ya fi kowanne kyau a cikin wannan tsangaya ko kuma a cikin harka ta tsangaya ko harka ta almajiranta ko harka ta makamancin haka dai wanda mutane ba su iya fahimtarsa ba.
Eh, gaskiya a harkar tsangaya akwai abubuwa masu muhimmanci masu kyau suna da yawa. Sai dai daga ciki zan iya faɗa ma wasu ‘yan kaɗan daga ciki. Na farko ka ga duk wanda ke harkar tsangaya za ka ga ko yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi za ka ga hankalinsa a kwance. Na farko kenan. Sannan akwai abubuwa masu muhimmanci waɗanda mu da muke cikin harkar tsangayar mu muka san me muke ciki. Na farko kenan. Ka duk wanda ke harkar tsangaya za ka gani kamar yadda na faɗa ma ɗin, in yana da kuɗi za ka gani cikin annashuwa. In ba shi da kuɗi ma ba lallai ne ya gane ba. To ka ga wannan ma wata ni'ima ce daga Ubangiji. Saɓanin wani wanda ba a wannan harkar yake ba, in yana da kuɗi kawai duk lokacin da ba shi da kuɗi kawai za ka ga ya fita daga hayyacinsa.
Tun lokacin da ka fara wannan karatu ko kuma hankali ya ƙara fara zuwa na sanin ya kamata a fara neman na kai, shin akwai wata sana'a da ka fara yi a wannan lokaci?
Eh, gaskiya ni har yanzu sana'a ta ba ta wuce noma. Wannan karatun sai noma.
In lokacin noma yayi kenan sai a tafi gida a je a yi noma sai a dawo.
Yawwa, a je a yi. Yawwa, shi ne.
Galibi abokan karatu wace sana'a suka fi riƙewa?
Eh, gaskiyar magana kamar ƴan uwa almajirai da garada da matasa haka, majorityn su muna ƙarfafa harkar noma fiye da tunani. Da harkar kiwo, harkar sana'a ta hannu kuma duk wannan ma ana.
Kuma suna haɗuwa da karatun?
Eh to, ai ka san yi karatu kamar shekarun baya, shekaru masu yawa da suka wuce, lokacin da aka tsinci wannan kan ana samun taimakekeniya ta ƴan uwa wannan ko da baka da wata sana'a mai kyau a hannunka za ka kana yin karatu a cikin ƙwarin gwiwa, saɓanin yanzu.
Wace nasiha za ka yi wa ‘yan uwanka Wanda suke harka ta tsangaya ko almajirci a wannan lokaci?
To, ni nasiha ta dai wacce zan yi wa ƴan uwa almajirai duka na faɗin Najeriya ko in ce na duniya. Nasiha ta wacce in ke son musu duk dai akan ta muke gaba ɗaya mu da su da kowa da kowa. Ina nasiha akan cewar duk inda ka tsinci kanka a matsayin almajirin tsangaya, to ka Allah kuma ka sa haƙuri a ranka da jajirce, kuma ka sani cewar abin da iyayenka suka ɗora ka akai, wannan abin da suka ɗora ka akai ba faƙin ka suke ba.
To ƙarshen tattaunawa mu da Gwani Aminu Malam Sani, sai ku tara a wani makon a cikin shirin namu na Kano Almajiri domin ganin wani sabon shirin namu.